Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Nabin tsira Nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da wasu muhimman jawaban Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Jawabi na farko game da batun 'yan fim da 'yan TikTok waɗanda ya musu martani kuma suka fito suka zakarce shi suka ci mutuncinsa. Batu na biyu shine batun Kirsimeti wacce aka yi ta musayar lumfashi game da ita, shin ya halatta a karɓi abincin Kirsimeti a ci ko bai halatta ba? Duka malam ya tattauna akan waɗannan batutuwan da na ambata muku, musamman akan abin da ya shafi batun Kirsimeti. Malam ɗin ya tsefe mas'ala ɗin da hujjoji da dalili bayan baje kolin dalilai na masu magana, sannan ya rinjayar da abin da yake tabbatacce a shari'a. Idan kana so ka samu cikakken bayani, ka sami nutsuwa game da hukuncin cin abincin Kirsimeti ko taya murna, ka kalli wannan shirin har ƙarshe domin jin amsa daga bakin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi hafizahullah. Abu na farko da muka ambata malam yayi magana akai shine batun 'yan fim da yawa martani wasu suka fito suka zakarce shi da kuma 'yan TikTok. A ƙarshe bayan kace na ce da abin da ya biyo bayan fitowar wannan wanda ake cewa J Town, wanda ya caccaki 'yan fina-finai ya bayyana cewa su ɗin fa ba mutanen kirki ba ne, har da shi mai magana ɗin. Ƙarshe roki Allah ya bashi mafita daga wannan hanya da yake akai. Dakta ɗin ya masa alƙawari na ya bashi kyautar kujerar Maka. Daga bisani muka ji cewa ma har mota ma Dr. Idris Abdulaziz Bauchi Allah saka masa da alkhairi ya bashi. Inda muka yi shiri tun a baya akan haka, muka ce wannan ya isa ya zama hujja akan wancan ɗan fim da ya subutar baki bisa rashin sani yake cewa wai malam ɗan ci da addini ne. Tun a lokacin mun faɗa mun masa martani ko mun ƙara maimaitawa, Dr. Idris da'awarsa shi yake ɗaukar nauyinta, baya buƙatar wani abu a wajen wani. Alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi. To kwatsam a karatun da ya gabatar a jiya ambaci cewa waɗannan mutane daga cikinsu wancan ɗan TikTok da wancan ɗan fim sun zo, wannan wanda ake cewa Sadiq Sani sun zo, wato sun wani ya zo wani kuma ya aiko da wakilci, suna masu neman yafiyar malam game da rashin ladabin da suka yi masa.
Akwai ina Allah da ikonsa, ina wadda na ɗan mayar masa da martani a nan akan maganar TikTok ɗin nan, kwantuna Sharif wane ne? Sharif sa Sharif a'a ba shi ba. Sharif wane ne? A'a Sharif fa a'a Sharif rubutu kawo ne? A Sharif Bature kawo dan TikTok ya zo shi nan yau daga Kano. Allah ya zo shi, ya zo shi mun gana, yake nuna nadamarsa da abin da ya faru. Ya zo shi ɗazu. Allah ashe shi ne ke jagorancin ma 'yan TikTok ɗin ma, ke jagorantar su ma gaba ɗaya. Ashe ya kaya mun da bakinsa. Allah haka ne. Ina wannan shi Sani Sadiq ɗin da kuke faɗa, shi kuma shi ma ƙaninsa yau ya zo, ƙaninsa suke uba ɗaya. Shi ya zo neman alfarma ne don Allah a mummunan addu'a nan da aka yi masa a janye ta. Na ce to ai shi ya nema ba mu muka nema ba. Ya ce wallahi babansu ɗaya daga Jos yake. Allah na ce to ai shi ya nema. Ce to shikenan, Allah shirye shi. Muka ai dama ba wanda muke so ya je wuta. Mu mun ki duk wanda ba musulmi ba a duniya ne yau duk su musulunta mu tafi aljanna tare. Idan wani ya tafi wuta me zai kare mu? Saboda duk dama shi wannan addu'a din wa kansa. To amma na ji ai duk ya janye Allah a shafinsa, duk ya janye wannan maganganun da duk ya goge su. To haka muke so, haka muke so. Yawwa, na'am. Ita ai gaskiya kwaɗe ce. Yawwa, na'am.
To alhamdulillah, haka muke fata sauran ma da sannu sannu su gane kuskuren su su tuba. Kuma wannan ya isa darasi ga waɗanda suke fasata in abu ya faru su fito social media su yi maganganu. Ƙarshe dai duk idan sun yi ɗin nadama ita ce take biyo baya. Yanzu shi wancan da ya ce yana fata Allah sa ya mutu a fim, yanzu ya dawo yana cewa a janye masa wannan addu'a ɗin. Ya turo ƙaninsa ya zo. Yana so dan Allah a janye wannan addu'a ɗin da dakta ya masa na cewa Allah ya wanzar da shi akan akai ɗin kamar da yake nema. Allah ya kyauta, Allah ka shirya da al'ummar mu, ka raba mu da son zuciya. In banda lalacewa ta zamani da Allah ya kawo mu a yanzu, Waye zai ɗauki abin da ba addini ba ne, ko da na duniya ne, ya roki Allah ya sa ce mutu akai? Ka duba ko sana'a, abin da yake sana'a ce halastacciya kamar kasuwanci ko noma ko kiwo, ai mutum mai hankali ba zai ci Allah ka wanzar da ni akai ba. A'a, kullum addu'a yake, ya Allah ka bani ci gaba, Allah ka bani ci gaba. Ba wani mutum da zai so a ce ya tsaya kan abu ɗaya, zai fatan samun ci gaba sama da abin da yake, ko da a cikin jinsin abin ne. To kuma balle ka ɗauko abin da kana ji malamai dare da rana suna cewa haramun ne, dare da rana ana cewa haram ne, ana Allah dai, kuma kai ma shaida ne akan haramcin abin, tunda kana yin abubuwa a ciki wanda Allah ya fushi da mai aikata su. Bidiyonsa da aka saki yana rawa da wata suna haɗa kwankwaso da kwankwaso gaba da gaba, ya isa ya zama dalili akan masu yi su gane cewa in saka mutu akai wuta za su tafi matuƙar ba su tuba ba. Allah ka kiyashe mu taɓewa duniya wa lahira. To ba ta ɓata lokaci ba, yanzu kuma bari mu tafi kan jawabin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi game da Kirsimeti, abincin Kirsimeti. Wani mabiyin son zuciya ya fito ya yi fatawa ta halasta cin abincin Kirsimeti, sannan ya kawo shubuhohi, bayan nan ya ƙoƙarin ma kai farmaki ga waɗanda suke haramtawa da cewa ba sa son zaman lafiya ko ta da zaune tsaye da wasu abubuwa makamantan haka. A cikin wannan shiri Dr. Idris ya masa martani na yankan shakku, martanin da malami baya wadatuwa daga garas balle ɗalibi. Ba tare ɓata lokaci ba, bari haɗa ku da malam domin ku ji daga gare shi.
Bikin Christmas wanda suke na yau da kullum, wannan babu saɓani, za ka iya ci in kana buƙata, ja'izi ne da nassin Qur'ani. An gane? Kamar da cikin suratul Ma'ida, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Wannan babu ja. To wannan muna magana na kan abincin da suka yi dan Christmas. An fahimta me hukuncinsa? To ina muke son karanta muku fatawan malamai ku ji. Da farko dai akwai saɓani tsakaninsu, wasu sun ce ya halatta, wasu sun ce bai halatta ba. To amma kowanne sai a dubi dalilinsa. Haka ne? Shi kenan, mu ci gaba. Ya ce aljawab la yahillu li muslimin, bai halatta ga musulmi ba, an yuqima shay'an min sha'airil kufuri wa shirki. Bai halatta musulmi ya yi wani biki wadda a cikinsa akwai shirka ko kafurci ba. Wannan kan bai halatta ba. Duk bikin da za a je a yi akwai shirka, akwai kafurci a ciki, bai kamata musulmi ya yi shi ko ya je gurin ba. An gane wannan? Wannan zai zama yana da alaka da hudubar mu ta gobe, masu zuwa coci. Kun ko gane ba ne? Yace wa min zalika almunasabat addiniya. Daga cikin wannan akwai occasion, wasu abubuwa da ake daga lokaci zuwa lokaci na addini. Yace kal ayat, kaman bukukuwan su, iduddukan su, wa gairiha, da wani wannan. Saniyan, ya ce ma'u idda min at-ta'ami, ma'u idda min abin da aka tanada na abinci lil ayadi, don iduddukan da suke kaman Christmas, wal ihtifalat ash-shirkiyya wal bid'iyya, da bukukuwa da ake suka shafi shirka ko suka shafi bid'a, la yajuzu al-aklu minhu, bai halatta mutun ya ci ba. Duk wani abinci da aka tanade shi a wajen wani biki wanda shari'a bata san da shi ba, to bai halatta mutum ya ci ba. Kaga nan idan na Kirsimar bai halatta ba, to na maulidi ma fa bai halatta ba, tunda shi ma bid'a ne, shi ma Kirsimas ne. An fahimci wannan? Lima fi zalika min al-musharakati war rida bima alaihi ulaika. Cin abincin ya ce yana nuna kaman kai tarayya da suna wajen soyayya, nuna soyayyanka ga wannan abin da suke yi, kaman ka yarda da abin da suke ne. Ko gane ba ne? Idan yan maulidi suke abinci ka ci, ka nuna ka yardanka ne da maulidi. Idan Kirsimas aka yi yanka aka yi abinci, to ka yarda da ke da menene da Kirsimas, kuma wanda abu ne wanda shari'a bata san da shi ba. An fahimci abin da shi wannan bawan Allah yake cewa? Yace wal wajibu alal muslimi, abin da ya zama wajibi akan kowane musulmi, an ya hadhira wa yahtata lidinihi, yayi taka tsantsan, ya kaurace ma duk irin waɗannan abubuwa da ba su halatta ba. An ji wannan? To wannan shine kaɗan daga cikin hukuncin da malamai suka ba da fatawa, irin su Bin Baz, su Sheikh Salihu Usaimin da Lajar Tabi, duk abin da suke barwa kenan, cewa idan dai an tanadi wani biki da ake yi, to na farko kada mutum ya yi tarayya da su, kuma abincin an yi shi don menene? Kar a ci.
To akwai fatawa da Ibn Taymiyyah ya bayar a cikin littafinsa Iqtida'us Siratal Mustaqim nasa, yake cewa idan kamar minti ko alewa ko wani abu suka baka, ya ce ba laifi ka karɓa, amma bai kawo aya ba, bai kawo hadisi ba, bai kawo aya ba, bai kawo hadisi ba. Yawwa, ba aya ba hadisi, ijtihadi ne irin nasa. An gane wannan? Sai dai akwai asar da aka kawo na Ali ibn Abi Talib cewa akwai wani biki da ake yi sunansa Nairuz. Nairuz a zamaninsa, ranar bikin an kawo masa ko halawa ne ko ta kyauta ne ya karɓa, amma ba abinci ba. Kuma mace tsakanin abinci da wani abin da yake ba abinci ba. An gane wannan? To a taƙaice dai fatawa wadda tafi rinjaye, tafi ƙarfin dalili shine wadda suka ce bai halatta a ci ba, bai halatta a karɓa ba kawai. Domin karɓa din yana nuna ka yarda ne, nuna yardanka ne, ko ba haka ba ne? Kuma duk abin da zai samu nuna yarda da bukukuwan da ake na bid'a haramun ne a musulunci. Wannan ayoyi da su akwai ayoyi akai, akwai hadisi akai, wannan babu ja. An fahimci wannan? To wannan shine takaitaccen bayani, inda mai wata tambaya sai yayi. Awwa, shine bayani na bismillah.
Malam, to ni ban san Albani, ban san da me ya dogara ya gaskata cin abincin Kiristocin nan ba.
To me yi wakila fatawan Ibn Taymiyyah ne ya ɗauka ya kila me kun yayi bayanin ya ba mace tsakanin abinci da sauran abubuwa, ya zo ya haɗa su lokaci guda. Kasan lokacin malami dai zo abubuwa su ɗan rikice masa, ya haɗa abubuwa da suke daban-daban. An gane wannan? Akwai wanci tsakanin abinci da abin da ba abinci ba. Abincin su kan wanda suka yi na wannan bukukuwan ba a ci. Yawa, maganar da ake misalin su ba abin da ba abinci ba, ba yanka shi ake ba, kamar minti ko cakula da sauransu, shine waɗansu da ijtihadin suke ce ya halatta, da ijtihadi ne su ma, ijtihadi ne, ba aya ne ba hadisi ba, ba kuma hadisi ne na manzo Allah cewa manzo Allah an bashi irin wannan kyauta ya karɓa ba, babu. Yawa, ba wani hadisin da mutum zai kawo cewa ranar Kirsimas an biya manzo Allah ko da halawa ma ko mintin ma ya karɓa, babu wannan. Ijtihadi ne irin wannan. Illa iyaka kamar da na faɗa, sai dai Ali ibn Abi Talib ake ruwaitowa, waɗansu ma suna sukan wannan ruwayan cewa bata inganta ba, wasu kuma suka hassana ta. Wannan shine a taƙaice. Na'am, sai wani
Dangane da wannan, mutum ya halatta ya musu murna?
Yawwa, to gobe ka zo sallan Juma'a. Ya halatta taya su munna, sai gobe da mu taɓo shi insha Allah. Darasi ne musamman gobe Juma'a da mu ambata. Yawa, shine tani'a, congratulations, sai gobe da ka je. Yawa, sai wani.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, akwai wani malami da na ji yana halatta shi abincin.
Yana halatta shi abincin.
Kuma taya su murna.
Yana taya su murna.
Yake cewa ai musulunci addini na yake koyar da kyakkyawan mu'amala.
A'a, wannan faɗan intafe ne, ba Nura Khalid ba. Wa ake magana fatawar Nura Khalid? Shi bayan ya halatta abincin sai ya ce wai ai magabatanmu ma sun halatta, da ya tashi sai ce Dr. Yusuf Kardawi wanda ya mutu wa kwanan nan, wai su ne magabatansu. Na ce shi ne wasu shugaban Interfaith na ƙasashen Larabawa, ko gane ba ne shi Dr. Yusuf Kardawi, to shi ne magabatansu. Ce lalle kuna da magabaci. Dr. Yusuf Kardawi shugaban Interfaith na ƙasashen Larabawa shine magabacin ku, shine salaf ɗin kwanci. Lalle Nura Khalid kuna da salaf. Kuna da salaf, shugaban Interfaith. To tunda shi ma dan Interfaith ne ya kawo fatawan Interfaith ɗin abokinsu na gaba ta tsaye, kaga shine salaf ɗinsu. A na ji wannan fatawa, ai na ji. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka, Allah karɓa mu da son zuciya. Wai shi yana shi ka san yadda ya dama abun ma, wai da cin abincin ma da shi ya hada shi ma da zaman lafiya. Kenan ba mu karɓi in ba mu ci abincin su wannan, kenan kaga ba zaman lafiya ko? Ba zaman lafiya. Eh, wato shi yana son a yardar da su ne, ko ba ka ba ne? To mu mun yadda zaman lafiya na hannun Allah ne, wallahi baya hannun mu. Baya hannun mu, baya hannun mu. Dan ba mu ci abincin wasu ba ko mun ci, ba shi dai kawo zaman lafiya ba. Yawa, ba shi dai kawo zaman lafiya ba, kuma shi dai kawo rashin zaman lafiya ba. Zaman lafiya kawai mu bi shari'a, ba shi kenan ba ne? Mu bi abin da addinin mu ya zo da shi sau da kafa, To sai Allah ya tausaya mana ya kawo mu zaman lafiya. Amma muka ce za mu bi dabara, mu yi aiki da hankalinmu ko da tunaninmu, mu bar shari'a, to mun zama alafil fitnati saqatu. To a lokacin ne ma muka faɗa fitina. Yawwa, muka ce lalle za mu yi amfani da dabarurrukanmu da wayenmu da hankalinmu mu bar shari'a, to mun faɗa cikin fitina. Allah ka raba mu da fitina.
Alhamdulillah, to Allah ya saka malam da alkhairi. A duk kace na can da ake akan batun Kirsimeti, ina mamaki game da masu halasta cin abincin Kirsimeti. Inda sun fahimci wannan ayar, watakila da basu halasta ba, faɗin Allah subhanahu wataala, wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi. Kada ku ci duk abin da aka ba ambaci sunan Allah akai, ma'ana ba yanka da sunan Allah ba. To abin da ya kamata su fahimta nan shine yanka abin dabba ba da sunan Allah ba ko dafa abinci ba da sunan Allah ba kala biyu ne. Ko dai ya zama da cewa an yanka abin a lafazi da baki, a fito a faɗi sunan wani gunki ko wani daga cikin salihan bayi, a ce da sunansa aka yanka, kamar da mushrikai suke su yanka da sunan Annabi Isa ko wani abu makamancin haka. Kaga wannan ba ambaci sunan Allah akai ba. Nau'i na biyu wanda ba ambaci sunan Allah akai ba shine ko da ba a faɗa ba, kai ko da an ambaci sunan Allah, kai ko da musulmi aka ba yanka ya ce bismillahi, ya faɗa ɗin a lafazi, amma kuma niyyar da ta sa aka yankan an yi ne domin murnar bikin haihuwar matar wacce suke jingina ta, suke cewa matar Allah ce, ta haifa wa Allah ɗa, to wannan ma hukuncin sa ɗaya da malam yuzkar ismullahi alaihi. Dole ne a kiyaye wannan, kamar da yadda dakta a cikin jawabansa ya ishara da hakan, inda yake cewa a abincinsu da suka dafa na yau da kullum wanda bai shafi addininsu ba, wannan mutum ya iya ci, amma abin da suka yi da sunan addini ba shakka bai halatta a ci ba, domin ya shiga cikin abin da yake lam yuzkar ismullahi alaihi. Saboda haka masu azarbaɓi su kiyaye, addinin ka addini ne da yake da kishi. Ubangijin ka subhanahu ta'ala baya son kishiya. Waɗanda kuma suke bikin nan suna murnar yana da mata, yana da ɗa ne, kuma an hana ka ƙudurce wannan. Halasta kanka tarayya cikin bukukuwan su da farin cikin su yana lazimta maka ka waye gari kana murna a ranka cewa Allah ya haihu, kamar yadda suke ji, ka waye gari kana jin Isa ɗin dan Allah ne kamar da suke faɗi. Allah ka raba mu da shirka, Allah ka kare mu daga Allahumma inna na'udhu bika min ash-shirki diqqahu wa jillahu zahirahu wa khafiyahu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.